Ya fitar da cikakken rahoton sa na ƙarshe. Rahoton na sakamakon binciken na watanni 18 da ya tattauna da mutum fiye da 1,000 ya zargi tsohon shugaban Amurka Donald Trump da yin maƙarƙashiya ta ɓangarori da dama domin ganin an soke sakamakon zaɓen 2020. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Tsakuran rahoton ya bayyana wasu da ya ce an haɗa baki da su wajen ƙulla maƙarƙashiyar. Amma binciken ya ƙare ne kan Donald Trump da kansa a matsayin babban mai ruwa da tsaki. Fitar da sakamakon rahoton na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan kwamitin ya ba ɓangaren shari'ar Amurka shawarar tuhumar tsohon shugaban. Bino Varghese lauya ne kuma tsohon mai gabatar da ƙara.
There's no doubt in my mind that former President Trump contributed to what happened on January 6th. The question
Ya ce babu tantama a raina cewa tsohon shugaban ƙasa Donald Trump ya taimaka kan abin da ya faru a ranar 6 ga Janairu. Amma tambayar ita ce, shin gudunmuwar da ya bayar ta hanyar da ta dace ne ko a'a? Wannan wani abu ne da za a yi muhawara a kai, kuma ina ganin a ƙarshe da wahala a tuhume shi da laifi. Akwai abubuwa da dama a cikin wannan rahoto, amma abubuwa da dama a ciki an fitar da su ne lokacin tsige shi. A matsayina Ba'amurke, harin da aka kai abu ne mai ban tsoro, kuma a zahiri gudunmuwarsa, kuma saboda shi da nuna ɓacin ransa game da zargin masa maguɗi. Hakika wannan wani mummunan miki ne ga shugabancinsa.
Is a forever black mark on his presidency.
Rahoton dai bayan zargin tsohon shugaban na Amurka Donald Trump ya kuma ba da shawara a hana shi sake riƙe duk wani mukamin gwamnati. Rahoton ya kasance sakamakon bincike na watanni 18 da aka ji bahasi daga mutum fiye da 1,000. Tuni dai kwamitin ya ba da shawarar cewa a gurfanar da Trump. Mr. Trump kuma bai bayar da haɗin kai ba ga kwamitin, inda ya bayyana sakamakon rahoton ƙarshen a matsayin bita da ƙulli.
Rahoton Awal Ahmad Janyau. A Najeriya, rahotanni daga jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar na cewa 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Kaciya, sun kuma yi awon gaba da fiye da mutum 30 cikin kwanaki 3. Rahotannin sun ce mata sun fi yawa cikin waɗanda aka sacen, kuma har da wasu uku masu shayarwa. Kazalika sun tafi da ƙananan yara yayin wannan hari. A gefe guda kuma, jami'an tsaro sun samu nasarar kashe 'yan bindiga takwas a yankin Buruku da ke ƙaramar hukumar Chikun. Ga dai ƙarin bayanin da Buhari Muhammad Fage aiko mana.
Rahotanni sun ambato cewa 'yan bindigar sun shiga ƙauyen Azara da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna ne da misalin ƙarfe 12 na daren ranar Alhamis, ɗauke da manyan makamai masu yawa. Kai tsaye suka riƙa shiga gidajen mutane lokacin da suke barci suna tashin su. A take kuma suka yi awon gaba da mutum 10. Rahotannin sun ambato cewa an sace mata huɗu, cikinsu kuma har da uku da ke shayarwa, yayin da aka yi awon gaba da maza shida. A cewar wasu 'yan garin da ba su yarda a ambaci sunansu ba, kafin su kai ga kiran jami'an tsaro da ke aiki a babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna, 'yan bindigar sun yi gaba da waɗanda suka sace. Duk dai a cikin ƙaramar hukumar ta Kaciya, sun farwa wata riga tare da kashe mutum biyu, sun kuma harbe wani soja da ya ritaya da ɗansa a ƙauyen Katambi da ke kusa da Katare. Samuel Aruwan shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, ya kuma tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya ce ba su da cikakken adadin mutanen da aka sace.
Hukumar sojoji wadda ke ayyuka na musamman a jihar Kaduna sun sanar da gwamnatin jihar Kaduna da cewa jami'an tsaro wadda suka ƙunshi su sojojin da kuma dakaru na musamman sun bindige yan fashin daji har guda ɓangaren Buruku da ke a ƙaramar hukumar Chikun. Wannan shine rahoton da suka sanar da mu. Har waye kuma akwai babura da kuma sauran makamai wadda sojojin suka kwato daga gun wa'annan yan daji.
Aruwan ya ce jami'an tsaro da ke aikin haɗin gwiwa a yanzu na iya bakin ƙoƙarinsu wajen daƙile hare-haren 'yan bindigar, kuma ko a jiya sai da suka yi taho gama da wasu mahara.
Akwai ƙalubale ko nan ƙaramar hukumar Kaciya, musamman ma nan wuraren Rijana da nan ƙauyukan Kadara. Akwai rahotanni wadda muka samu wadda nuna cewa an samu ƙalubale na tsaro nan, inda ma aka samu asarar mutane hakan nan ba kusan mutum biyar da kuma tafuwa da wasu mutane a wannan yankin. Amma yanzu da muke wannan maganar, hukumomin sojoji Suna nan suna bin kadun wa'annan maɓuyar 'yan fashin daji.
Yayin da wasu ke murnar cewa lamarin tsaro na ƙara bunƙasa a arewacin Najeriya, wasu kuma na ganin an raka baƙo ne ya laɓe a bayan gari. Ko a ƙarshen makon da ya gabata sai da 'yan bindiga suka sace mutum 12 a ƙaramar hukumar Kagarko, kuma shida daga cikin waɗanda aka sata ɗin 'yan gida ɗaya ne. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu dai game da tsaron a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce dakarunta a ƙarƙashin shirin Operation Haɗin Kai da Hadarin Daji sun kashe mayaƙan Boko Haram da na ISWAP 103 a yankin arewa maso gabashi da arewa maso yammacin ƙasar a cikin makonni 3 da suka gabata. Ta kuma ce mayaƙan Boko Haram da dama, ciki har da manyan kwamandojinsu 10 ne suka miƙa wuya cikin wannan lokaci. Ga rahoton Raliya Zubairu daga Abuja.
Za a iya cewa wannan gagarumar nasara ce ga sojojin Najeriya yayin da suke ci gaba da kai wa mayaƙan Boko Haram hare-hare ta sama da ƙasa a yankin arewa maso gabashi da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojin ƙasar sun samu wannan nasarar ne a hare-haren da suka kai wa wurare daban-daban a waɗannan yankuna biyu, ƙarƙashin shirinta na Operation Haɗin Kai da kuma Operation Hadarin Daji. Manjo General Christopher Gwabin Musa shine kwamandan rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ta Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabashin Najeriya, kuma ya mun ƙarin bayani.
Eh, haka kan aikace-aikacen da muke yi, mun ci gaba da kai musu hari, mu tabbatar cewa mun samu nasara a ko'ina a arewa maso gabas, don mun tabbatar cewa mun ci gaba da yin haka za a samu zaman lafiya. Kuma wannan lambar da aka bayar, fiye da haka muka samu. Sai wannan da aka ga gawakin su ne kawai shine ake kira, amma akwai wanda da jirgin sama ma ya bubbuga duka suka ɗauka suka ɓoye suka birnar da su. Akwai su da yawa, don mun ci gaba da aiki ko ina, kuma za mu ci gaba da lokacin hutu ko babu hutu, za mu ci gaba da aikin mu.
To ko a cikin mayaƙan an samu waɗanda suka yi saranda yayin wannan hare-haren?
Sosai sosai, ai su saranda din mun ci gaba yanzu. Yanzu muna da wajen kusan 83,000 da suka miƙa wuya. Da mayaka da yaransu da matayensu duka gaba ɗaya. Kuma yanzu shugabanninsu, manyan-manyan kwamandodi suna fitowa yanzu.
Kamar su nawa?
A yanzu dai mun samu, za mu samu kusan guda 10 da suka fito.
A cikin wani hali suke fitowa?
A cikin aiki in sun fito ma akwai yunwa. Akwai yunwa, akwai gajiya, kuma abin da suke gaya mana cewa an musu ƙarya ne, yanzu suka gane cewa akan gaskiya abin da aka ce musu ba haka ba ne.
To sai dai kuma yayin da rundunar sojin Najeriya ke ikirarin samun nasara a yaƙin da take yi da mayaƙan Boko Haram, ko a jiya ma sai da mayaƙan Boko Haram ɗin suka kai wa wani ɓangare na yankin Chibok da ke jihar Borno hari, inda suka kashe mutum biyu tare da yin awon gaba da mata biyu. Malam Buba Alamson mazaunin yankin ne kuma ya ƙarin bayani.
A jiya ne kimanin ƙarfe 5 na yamma shine wayannan yaran 'yan bindigan suka shigo wani ɓangaren Chibok, wani gunduman da ana ce gundumar Balalawo, ƙauyen da ana ce Barahuma, suka shiga suka kashe mutane biyu, suka tafi da budurwa ɗaya da mace ɗaya, biyu kenan aka tafi mutane biyu wanda dukansu mata ne, jinsin su mata, da kuma higa suka ɗibe kayan abinci da dama.
A nata ɓangaren, rundunar sojan Najeriya ta ce harin na jiya ba zai sa ta yi ƙasa a gwiwa ba a waɗannan yankuna biyu domin murƙushe mayaƙan Boko Haram. Amma ta ce tana buƙatar haɗin kan mutane domin cimma nasara, kamar yadda Janar Christopher Gwabin Musa ya bayyana.
Eh, matsalar da muke samu yanzu, akwai mutanen da ke taimakon su da abinci, ana kai musu abinci, ana sace-sacen mai. Sai ki ga mai mota ya je gidan mai ya ɗibi mai tanki da yawa, ya je ya duba sai ya juye ba su. To kin ga iyakacin waɗannan abubuwan da yake sa waɗannan suke ci gaba da aikin da suke. In ba haka ba da yanzu an gama da su duka.
Tashin hankalin da ake fuskanta a yankin arewa maso gabashi da kuma arewa maso yammacin Najeriya ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane yayin da dubbai sun rasa mahallansu. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Kamfanin mai na Shell zai biya wasu manoma huɗu a Najeriya da ƙauyukansu diyyar kuɗi da suka kai euro miliyan 15 sakamakon zubar da bututun mai yake yi a yankunansu da ya kai ga gurɓata musu muhalli.
Wannan na ƙunshe ne cikin wani hukuncin wata kotu da ke zamanta a birnin Hague na ƙasar Holland a wata ƙara da aka shafe shekaru sama da 10 ana sauraro. Ga ƙarin bayanin da Nasiru Adamu Yahaya ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da kamfanin mai na Shell ya fitar, ya ce ƙungiyar nan mai rajin kare muhalli ta Friends of the Earth da wasu mutane ne suka shigar da wannan ƙara cewa zubar da man da bututun yake yi a ƙauyukan waɗannan mutane ya janyo ɓarna mai yawa daga ɓangaren rayuwa da kuma amfanin abubuwan da suke shukawa da sauran dukiyoyi. Ɗaya daga cikin waɗanda suka shigar da